Sai ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe. Fabara'a, take sai ya warke daga matsalar hauka. La ilaha illallah. Malam, ka kalli mutumin da imani da Allah, ya karanta Fatiha, ibada magani, mahaukaci ya warke. In kai imani da Allah, Alkur'ani zai warkar da komai. Matsalar kawai baka yadda ba. Kai ka fi gano ka sha kafinol, kai fa ka fi kiyaye ka sha ibamol. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau insha Allah za mu magana akan abin da ya shafi asiri da ake yi na rashin lafiya. Rashin lafiyar kuma na hauka. Abin da ake cewa sihirul jununi. Akwai wani abu da ake ce masa sihirul jununi, sihiri na hauka. Wataƙila wani zai ce, kai, wai me sihirin jununi? In ce sihiri na hauka, hatta a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama an samu matsalar sihiri na hauka, ko mu ce an samu matsalar aljani ya shafi mutum ya zama mahaukaci. Wani zai ce, kai, yanzu kuma ku da kuke ta maganganun aljanin nan, me ya kai maganar aljanin sihirin hauka a zamanin manzon Allah? Sai in ce maka ɗan uwa, hadisi ya zo an Kharijata bin Salti an ammihi annahu ata nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa aslama. Kharija ɗan Salti wato ya zo wajen manzon Allah sai ya musulunta a hannunsa. Bayan ya nemi ilimi, thumma aqbala raji'an min indihi, sai Kharijata ya bar Madina daga wajen manzon Allah, ya bar inda annabi yake dai, sai ya koma zuwa garinsu. Famarra ala qaumin indahum rajulun majnunun. Yana a hanyarsa ta tafiya sai ya wuce wasu mutane, a tare da su akwai mutumin da yake da matsalar hauka. Muthaqun bil hadidi, an ɗaɗɗaure shi da sarka, an sa masa mari. Faƙala ahluhu, sai ma'abota wannan mara lafiya, ‘yan uwan wannan mara lafiya, suna ganin ga Kharijata ya dawo daga Madina. Sai su ‘yan uwan mara lafiyan nan mai matsala aljanin hauka suka ce da Kharijata binti Salt, inna huddithna, mu fa an ba mu labari, anna sahibakum hadha, cewa mutumin nan naku fa, ma'ana suna nufin wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, qad jaa bi khairin, mun ji labarin annabin ƙarshen zamanin nan ya zo da alkhairi. Hal indakum shay'un tadawunahu bihi? Kai Kharijata, shin kuna da wani abu wanda za ku yi wa wannan mara lafiyan namu magani da shi ya warke? Sai Kharijata sai me faraqaituhu bi fatihatil kitabi, sai ce lallai kuma muke da shi. Nan take kawai sai yi masa ruqya. Ruqyar da ya masa shine da fatihatil kitabi. Sai ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe. Fabara'a, take sai ya warke daga matsalar hauka. La ilaha illallah. Malam, ka kalli mutumin da imani da Allah, ya karanta Fatiha, ibada magani, mahaukaci ya warke. In kai imani da Allah, Alkur'ani zai warkar da komai. Matsalar kawai baka yadda ba. Kai ka fi gano ka sha kafinol, kai fa ka fi kiyaye ka sha ibamol, a kai ka fi so kai test ɗin malaria. Ko da yake ni ma na yi maganar malaria, bari in sha magani na. Kun gani, magani ne. Wannan da kun san amfanin wannan maganin, da kun san amfanin wannan maganin, wallahi kullum sai kun sha. Magani ne mai kyau, ko da yake ba mugunta. Wannan magani ne na typhoid. Na san yanzu wani na can likita ne ya ce kaji fa wai sake-sake za su sha wa typhoid. Wallahi typhoid ni ne nan, ni ne hujja. Na shasha maganin typhoid, wai cewa aka yi typhoid ya kama ni. Na je an gwada na ga typhoid, na sha maganin, na sha maganin. Malam, na ji ni ban gane jikina ba, sai da na je na sassaƙo waccan bishiyar ta albarka. Sassaƙen ta ne bishiyar can, shajaratul Shajaratul hayati na ɗebo, na sassaƙa ta, na zuba ruwa. Wallahi yanzu jina nake garau. Yanzu inda kokowa zami zan kada mutum bakwai. Barin ƙara sha. Na san wani zai ce wace bishiya ce, sassaƙen bishiyar kuka ne wannan nake sha, maganin typhoid. Ko bai wa kowa ba ni ya mun. Mu koma karatu. Farqaitu bi fatihatil kitabi, sai muka yi masa, wato farqaitu bi fatihatil kitabi, sai yi masa ruqya da fatihatul kitabi. Alqur'ani ya karanta fatiha, fabara'a, take ya warke. Ai suna ganin mara lafiyansu ya warke, kawai sai suka yi masa kyauta. Kai Kharijata ya ce fa a ɗauni mi'ata shatin, take suka ban shat, kamar mu ce awaki guda 100, akuya 100 suka bashi ladan ruƙuya. To kaga yanzu a Najeriya waye aka taɓa jiwa aka yi masa ruƙuya ya bada raƙo aƙalla fa miliyan 2? Muƙadarta awakin can da akuya ɗaya 20,000 a kuɗin mu na nan, sun bashi miliyan 20 fa. Kadarta ma a ce awakin dubu ɗaya da dubu sha biyar biyar, 1,500,000. Wane ne mu da duk da muke ruƙuya ma waye taɓa bamu wani miliyan 2 ko miliyan 1.5? Kun ga a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi ruƙuya ma da miliyan 2. Saraka masu ruƙuya ko nawa aka baku, in dai kun kori aljanin nan an warke, ba a biya ku ba, an ba da abin da ya fi haka a zamanin manzon Allah. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa akhbartuhu, ni Kharijata sai na dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai nake gaya masa, a kaji kaji bayan na tafi daga wajen kafa na gamu da wasu mutane a wani gari, a tare da su akwai mahaukaci yana da matsala aljanu, an masa sihiri na hauka. To ko yana da matsalar aljani ko an masa sihirin hauka, suka ce min kai ka zo da alkhairi, muna da abin da za mu musu magani. Ni kuma na ce akwai, na karanta musu alkur'ani, fatihatul kitabi, a alasata ayyamin, kwana 3 yana karanta musu a me wannan fatihar, gudu watan washiyatan, yana yi da safe yana yi da daddare, ya yi musu da safe ya musu da daddare. Kullama khatamaha, duk lokacin da na kai gairul maghdubi alaihim waladdallin, jama'a buzaki, sai in tattara yawuna in matafala sai in tofa masa. Haka nake yi, da safe ya karanta, da daddare ya karanta, duk bayan ya ci sai ya tofa. Ya gaya wa manzon Allah abin da yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa, hal qulta gaira hadha, bayan Fatiha da ka karanta ka faɗi wata magana? Qultu la. A Kharija ta ce ya Rasulullahi, daga Fatiha nan ban ƙara komai ba. Qala, sai manzon Allah ya ce khuzha, karɓi wannan dukiya da ka kawo, kake tambaya akan dukiyar da ka kawo. La ilaha illallah. Kaga kenan ni ma yanzu idan na biya tabbaje da aljani ya warke, in ka bani mota karbewa zan yi. Wallahi na ci halal. Gashi wani an bani awaki 100, manzo Allah ya ce in dai Qur'ani ka karanta riƙe naka ne. Fali amri, ce na rantse da wanda raina ke dankar ikonsa, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa. Laman akala bi ruqyati batilin. Manzo Allah ya ce lallai akwai masu ci da buguzun, akwai masu ruqya wanda ta ƙarya ce, suna cutan mutane. Laqad akalta bi ruqyati haqq, amma kai wannan ruqyar da kai to ruqya ce ta gaskiya ta Fatiha, mun tabbatar ma da ita, mun buga masu tamfi. Saboda kai ku duniya da kuke jin mu da duk wani mai yin ruqya, yanzu muna gaya maka ga manzo Allah ya tabbatar da Fatihatul Kitabi. Fatiha tana kora aljani in ya shiga mutum ya sa masa hauka. Yayin da zaka karanta da safe, ka karanta da daddare, kwana 3 in dai aka yi da ne aljanin zai warke. In kaga bai warke ba, ko dai kai malamin baka yadda ba da kake ruƙuyar, ko shi wanda ake wa bai yadda ba, ya fi so a kai shi asibitin Dawanau su banka masa ƙwayoyi. Ko da yake bari ba zan kira Dawanau ba, saboda yanzu zamani ne in kana kiran mutane sai a je a baka ka kotu. Wanda mutum ya ce shi bai yadda ba sai dai ya ce a kai shi asibitin mahaukata. To shikenan asibitin mahaukata su bashi, amma in ka yadda za ka warke. Me son ganin wannan maganar Ya duba cikin Sunan Abi Dawuda a cikin bayanin ɗubbi lamba 10 ta 19. Idan ka duba Nawawi a cikin Al'adhkar ya sahaha wannan maganar, wato in ka duba shafi na 87 za ka ga yadda Imamu Nawawi ya kawo wannan maganganu. To shikenan, yanzu za mu tafi a gurguje alamomin da suke nuna an yi maka asirin hauka. Akwai alamomi, duk mutumin da ya ga waɗannan alamomin to alama ce ta an masa asirin hauka. Jama'a masu kallo da sauraro, za mu tsaya a nan a duba da yanayi na lokaci, amma ba mun gama ba. Za mu haɗu da ku a shiri na gaba akan abin da ya shafi alamomin da ke nuna mutum ya kamu da ciwon sihirin hauka ko aljanin hauka ya kama shi. Kar ku manta, sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin da ake samu mu 08144613030 ko 08022999691. Jama'a, in a Facebook kake kallon wannan bidiyo, kar ka wuce face sai ka yi following ɗin wannan peji na International Islamic Medicine and Clinic. Kai following ɗinsa saboda kai ta samun irin wannan wato bidiyoyi na garaɓasa. In kuma kana kallon mu a YouTube ne, to lallai shi ma wannan peji International Islamic Medicine and Clinic, danne ƙararrawar nan ta subscribing. Ka danna subscribing ɗin nan kuma ka danne ƙararrawar. Shekarun baya na ce ko ka danna subscribing ko kar Allah ya sa ka danna ba ruwana. A'a, yanzu zo ka danna saboda ina son ga mutane da yawa ni ma a fejin nawa. Mai rawa ma yayi rawa ya tara jama'a, bare ni da nake bayanin magani. Ya kamata ku zo ku danna in gan ku da yawa, in gan ku a cikin fejin YouTube kun kai kamar mutum 100,000, ko in gan ku kun tafi miliyan 1, a Facebook ma a tafi miliyan 1, kuma ku yi ta sharing. Duk wanda ya sharing Allah biya masa bukatunsa. A TikTok, in a TikTok ne to ai a TikTok shi to shi kenan, shi ma ku yi following in kun ga dama. Amma Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana zunubanmu. A masu kira wanda suke kira mu ko suka turo a ba su magani a kamfani, muna ƙara ba ku haƙuri. Wanda ya turo da wanda yake buƙatar magani ba tura masa ba yanzu, ina ga daga jiya zuwa yau, to insha Allah muna ba shi haƙuri, maganin ka zai zo har inda kake. Kamfani zai turo ma da maganin ka har jihar ku insha Allah. Ai mana afuwa, masu kira na, masu cewa za su yi magana da ni su kira wayoyin a kashe, su ma muna ba su afuwa da haƙuri. Insha Allah a nan da ɗan lokaci kaɗan za mu gyara matsalolin wayoyin. Za mu ga yadda za a yi yadda dai kowane lokaci wayoyin suna buɗe. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah biya mana, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin.